Batun ingancin man da matatar man Dangote da wasu ƙananan matatun mai kamar su Walter Smith ke samarwa da ya samo asali ne jim kaɗan bayan da shugaban hukumar NMDPRA, Malam Faruk Ahmad, ya bayyana cewa ingancin man AGO na kamfanonin Dangote da Walter Smith, musamman idan aka duba sinadarin sulfur a bisa ma'aunin ppm 50 da aka tsarawa ƙasashen yammacin nahiyar Afirka su riƙa samarwa, yayi ƙasa a ppm 600 zuwa 1000. Lamarin da yana ci gaba da jawo cece kuce, inda wasu ke ganin cewa akwai yiwuwar wasu mutane a ƙarƙashin ƙasa a ciki da wajen Najeriya na son ganin bayan matatar man na Dangoten ne, la'akari da yawan shekarun da aka kwashe da kuɗaɗe da aka kashe ana maganar farfaɗo da matatun man gwamnatin ƙasar da ya kusan gagara, sai kuma zargin zagon ƙasa daga kamfanonin man ƙasashen waje don gudun na Dangoten ya ɗauke musu 'yan kasuwa da ke sayan tataccen mai a wajen su. Sai dai shugaban NMDPRA, Malam Faruk Ahmad, ya ce.
Ana ta rudani cewa muna son mu kushe wa'yansu ma'aikatan na ƙasa, muna cewa a'a sai na waje. Wala ba gaskiya ba ne. Mu aka ba shugabanci, saboda haka dole mai adalci, saboda in ba mai adalci ba gobe mu za mu ansa. Saboda haka a yi haƙuri jama'a, amma a fahimce mu, a gane. In ba a gane ba sai a tambaya. Akwai masu gidajen mai, akwai manyan ma'aikata masu sai da mai, ku tambaye su su kuji daga bakin su. Kamar wato ana kullo ne, mu an refari, mu dai kawai muna ganin ana wasa. In mu ta yi laifi mu ce haka tsaya, amma ba za mu ce dole sai wani ya yi kaza ko ya yi kaza ba.
Ko menene masu ruwa da tsaki ke cewa a game da wannan rashin fahimta da ke ci gaba da yaɗuwa? Shugaban ƙungiyar Ipman, Alhaji Abubakar Mai Ganda Ɗakin Gari, ya ce.
Kamar dai abin da ke faruwa a yanzu, gaskiya mu dillallan mai na 'yan kasuwa masu zaman kansu abin bai yi muna daɗi ba. Domin waɗannan abubuwa duk da suke bayani a kai abu ne wanda yake ya kamata iske sun zauna sun fahimci junansu. Domin idan wannan ya ce wannan bai da kyau, wannan ya ce nashi yana da kyau, to ke ga nuna ita kanta ƙasar Najeriya akwai damuwa kenan. Domin duk abin da bai da kyau to bai kamata iske an sai da shi. Jan hankalin dai da zan yi shine su tsaya su fahimci junansu, sa'an nan kuma duk abin da ake yi su sa tsoron Allah a gaba.
Tuni dai shugaban matatar man Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya mayar da martani a yayin hirar da ya yi da gidan talabijin na Arise a lokacin rangadin aikin gwada ingancin man kamfaninsa. Yana mai cewa.
When we started, our quality
A lokacin da suka fara aiki, ma'aunin ingancin su na ppm ya kama daga 600 zuwa 650, wanda ya kasance ɗaya daga cikin ma'aunin inganci masu kyawu, kuma a yanayin da ake ciki yanzu suna kan ma'aunin inganci wato ppm 87. Yana mai tabbatar da cewa zuwa farkon watan Agusta za su koma ppm 10.
August will be at 10 ppm.
A fannin matakan da ya kamata a bi idan har mutum na son gina matatar mai a Najeriya, Malam Faruk Ahmad ya ce.
Wato in mutum zai gina ko matatar mai ce ko depo ne ko gidan mai ne, akwai lasinsi lasinsi kamar guda uku da ake bayarwa. Na farko ana ce mashi license to establish, wato lasin da zaka fara sai ka je ka kawo takardunka kamar gina gida ne. Sai a ba kuma license to construct, wato ka fara ginawa, wato ka je ka samu development control sun baka approval. Idan ka ƙara ginawa sannan sai baka wani license to operate, wato yanzu ya kamata ka fara aiki. In ka gina ana cewa a gwada kafin a baka lasin da zaka fara aiki tukuru, sai a ce ka dan gwada. To shine muke cewa a baka pre-commissioning kenan da turanci, wato kafin a ce ta soma sai a ce ka dan gwada ka tafi a gani abubuwan da ke fitowa daidai suke, in babu a dan gyara, sai ka kai ka kare duka gaba ki ɗaya sannan sai a ce to an baka lasin.
Yunkurin ji ta bakin matatar man kamfanin Dangote a yayin hada wannan rahoton da ya ci tura, amma dai shugaban kamfanin Dangoten ya jaddada cewa man matatar nasu na da inganci, kuma yanzu a shirye yake ya sayarwa kamfanin man Najeriya wato NNPCL matatarsa ya huta daga zagon ƙasa da ake mishi. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.